Komai yana jiki. Kuma ko menene, ko me ake yi, ko da voice ne za ka gani, amma ba za ka ji ba. Yanzu kaga in muka fito, duk lambobin su ne, abin da yake nan shine.
Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkamu da warhaka, sannan mu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Ni na ku Hamza Salisu, wannan shine account ɗina na Instagram ga wanda ke buƙatar ya bibiye ni a can. Yan uwa, kamar yadda kuka gani a cikin taken wannan bidiyon, bidiyo ne mai matuƙar muhimmanci, yana da buƙatar sharhi sosai ta yadda za ka gane amfaninsa da rashin amfaninsa. Wani application ɗin da za mu nuna sirrinsa yana da buƙatar a yi bayani a kansa, don haka kai haƙuri ka kalli wannan bayanin domin zai amfani da kai. Don haka tsana fara faɗa ma amfanin shi na farko. Kamar yadda kuka gani, wannan application ɗin ba shi da nauyi, yan binsa duka ba tafi MB 15 ba. Yadda masu application ɗin nan suka yi shi, sun yi shi ne ta yadda misali in kana so ka yi wa wani bayanin wani abu a wayarka, misali yanzu kana so ka nuna mai yadda zai goge account ɗinsa na Instagram ko kuma yadda mutum zai goge channel ɗinsa, kai kuma ka san yadda za ka yi wannan, shi kuma wannan ɗan uwan naka bai san yadda zai yi ba. Ka faɗa mai haka za ka yi, haka za ka yi, haka za ka yi, amma ya ƙi gane. To wannan application ɗin zai baka dama ka ringa nuna mai screen ɗinka, sai ka ce mai kaga da nan za ka shiga, sai ka shiga nan, sai ka shiga nan. Abin da dai nake nufi, za ka nuna wa mutum abin da kake so a screen ɗin naka ta yadda zai gane abin dalla dalla. Watakila ka faɗa mai da baki kamar yadda muka faɗa bai gane ba. Bayan da muka nemo application ɗin muna tunani a kansa, sai muka nemo wata matsala da yawancin mutane suke fama da ita kuma suke so su samu abin da zai magance musu wannan matsalar. Wannan shine misali bibiyar ɗanka ko kuma matarka wanda dai ka kula da shi a WhatsApp, ko kuma misali ma na ce har ma budurwa in kana so kai wannan. To don haka zaka iya amfani da wannan hanyar ka ringa kallon duk abin da mutum yake yi, ba ma iya WhatsApp ba, ba Facebook ba, Instagram ba, kai duk abin da mutum yake yi da wayarsa zaka iya gani, kuma ko da kana nesa ko kuma kuna kusa. Dan uwa, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din, ko kuma ka manta baka danna mana wannan kalmar ta subscribe ba a ƙasan wannan bidiyon, ka taimaka ka danna mana ta. Bayan ka danna ta, sai ka danna alamar ƙararrawa ta da kamar ɗora sabon bidiyo kai tsaye za a sanar da kai. In wannan bidiyon nawa da nake gabatar ma a daidai yanzu ya burge ka, kada ka manta ka danna mai alamar liking, domin hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa kuma a watsa wa mutane sosai su gani su ma su amfana. Yanzu na tabbatar da ka shirya kallon wannan bidiyon, mu shiga na nuna ma ya za ka ɗauko application din, kuma ya suna application din, kuma wata hanya za ka bi kai amfani da shi. Yan uwa, bayan mun kashe sautin, yanzu kamar yadda kuke kallo, abin da yake a nan shine a nan. To amma wannan application din yana da wata matsala wadda ya kamata kowa ya santa. Wannan matsala ita ce yana da buƙatar network mai kyau sosai. Ina so yanzu na shiga WhatsApp da safe misali, in na gwada da asuba kenan, in na tashi na je masallaci na gwada zai yi, amma ina ɗauko mai kyamara misali irin yanzu ƙarfe 8 za ka gani mutane duk sun tashi, network ɗin ba shi da ƙarfi sosai. Da haka mu nan yanzu haka muna da matsalar network. Yanzu haka kun ga yanzu na fito nan bai ba, amma inda kake yana da network sosai, na tabbata ma da zai yi, dan na gwada shi sama da su nawa zan ce ma sai network yana da kyau. Nan kwanakin nan muna da matsalar network, amma za na tabbatar ma da wani abu. Yanzu wannan misali kamar yadda muka bayani, kamar an yi application din ne don nuna misali ka ce wa mutum gashi nan do shiga nan. Yanzu za ku gani nan, kun ga wannan ya taɓa wadda nake a nan, kun ganta a nan. Misali zan ce nan zan danna, sai ka ce min eh, kai kana ganin dannawar a nan, kun gani. To yanzu haka wannan rashin network ne yasa yanzu abin da nake yi a nan ba ya yi, amma in dai gurin ka yana da network, na tabbatar ma da zai. To yanzu mu je na nuna ma ya za ka ɗauko application ɗin kuma ya za ka yi amfani da shi. To yan uwa, kamar yadda kuke kallo, za ka samu wayoyinka guda biyu. Watakila yanzu ko da kana nesa, yanzu misali wannan ita ce wayarka, wannan kuma ita ce wayar da kake so ka misali ka ringa kallon bayananta. Za ka iya misali wannan ɗin tana nesa, wannan tana kusa, za ka iya ba wani ɗan uwanka wanda yake nesa ka ce gashi wannan, da Allah ka shiga application ɗin kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, za sai ka turo min code ɗin. In ka turo min ni zan sa su anan kaza, shikenan za ka ringa kallon abin da ake kaza, kamar yadda za mu yi a nan. To amma a nan tun daga yanzu ga waya tana kusa, zan nuna ma abin yadda yake, ta yadda kai in kana so ka yi wani, sai ka yi wanda kake so ya sa ma abin, ya kai mai bayani yadda zai abin dalla dalla. Da haka yanzu misali zaka je ka nemo wani application wanda ake ce mai gashi Inkware, gashi nan za ka gansa Inkware. To yanzu misali sai mu shiga Play Store kamar yadda kuke kallo, sai ka zo ka rubuta sunan application ɗin, misali haka Inkware, gashi nan screen, gashi nan screen share, gashi nan za ka gansa. Yan binsa duka ba tafi MB 15 ba. Gashi nan kayo ƙasa wajen mutum miliyan 1 sun ɗauke shi. Da haka yanzu a nan ma ni yanzu na yi installing ɗin shi a nan.
To sai ka shigo wannan wayar taka ita ma, ka zo ka shiga Play Store ɗinka, sai ka rubuta sunan application ɗin Inksware. Sai ka rubuta sunansa misali kamar yadda kuke kallo, Inksware. Gashi nan ya zo mana a nan. Gashi nan yanzu kun ga application ɗin, shi ma anan na yi downloading ɗin shi. Gashi nan Inksware, nan ma Inksware. Sai ka yi installing ɗinsa. Bayan ka yi installing ɗinsa a wayoyin guda biyu, shikenan za ka fito haka. To ni bayan na yi installing ɗinsa, suna ɗan irin tambayar kaza irin wanda dai muka saba, tunda mun saba buɗe application a wannan channel ɗin. Da haka kawai kana kallo na san za ka gane komai kai tsaye. Misali yanzu wannan ɗin kake so ka ga bayananta, sai misali ka danna haka, ka danna application ɗin, sai wannan ma ka danna ka shiga. Wannan misali ka danna shi, gashi nan zai ce ka yi, gashi nan ko sai na ce ok. Nan kuma ka danna, gashi nan permission. Wannan misali in ka danna zai ce ka bawa wannan application ɗin dama. To yanzu ka ga application ɗin a nan, na jawo muku nan, kun ga gashi nan a nan gurin, sai ka danna shi. Bayan ka danna shi, sai ka zo ka danna shi nan, misali nan kenan ka ba shi dama, sai ka fito haka kamar yadda kuke kallo. Yanzu ka fito, yanzu zai ce wannan gashi nan zai fara, sai na ce start. Misali gashi na ce yanzu yana creating ɗin code. Gashi nan yanzu ya ce wannan shine code ɗin. Misali sai na zo na rubuta shi haka kamar yadda kuke kallo a shi ta wayar nan, wannan wayar da nake so misali na ga bayanan wannan, sai na rubuta shi 8867, gashi nan 3464, sai 18 1885. Gashi nan sai na sa done, sai na zo na sa nan access. Gashi nan yanzu yana connecting. To yanzu kaga yadda na rubuta ya ce min abin ya yi expire. To a nan na samu matsala ne. Kun ga yanzu nan 34 ne 62, sai na sa 34 64. To don haka sai na goge na sa 2, sai na zo na sa done, sai na zo na sa access. To yanzu na.